Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan sashi na Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake saduwa a jerin karatuttukan da muka kira Reading Secret. Kuma wannan shine Reading Secret 19, wato English Reading Secret 19. Kuma a English Reading Secret 19 za mu ci gaba da dubi ne akan labarin The Tender Hearted Maiden and the Fish, wato budurwa mai taushin zuciya, labarin budurwa mai taushin zuciya da ita da kifi na biyu. Kuma an ga inda muka tsaya a can bayan a kashi na farko, bayan ta saki wannan kifin da ta roƙe ta ta sake ta domin ta je ta shayar da 'ya'yanta, kuma ta dawo ma, amma duk da haka sai ta ce da kifin ta tafi. To yanzu za mu ci gaba. And the fish said, don haka sai kifin ya ce, ita wannan kifin sai ta ce, "Goodbye, sai an jima, until tomorrow. Goodbye, Allah ba mu alheri, until tomorrow, sai gobe. You must return in the morning. Jazaman ne ki dawo da safe kenan." So the maiden went home. Don haka ita budurwar sai ta tafi gida, and she was seized, sai aka danƙe ta, and beaten, aka lallasa ta, until at last, har sai da a ƙarshe, her father, babanta, said, ya ce, "Leave her alone, ki ƙyale ta. God will give us another tomorrow. Allah zai ba mu wani gobe, wato wani kifin gobe." Next morning, da safiyar da ta zo, safiya washe gari kenan, she got up and went, sai ta tashi, and went, ta tafi, to where she had left the fish, ta tafi wurin da ta bar wannan kifin ko kifanyar. Now the fish had summoned all its relatives. Sai ta tarar yanzu the fish, shi ita wannan kifanyar, had summoned, ta gayyato, all its relatives, duk danginta, to come and see the maiden, don su zo su ga wannan budurwar, who had set it free, wadda ta sake ta. And all the relatives came, kuma dukkan danginta suka zo. There were many of them, akwai su birjik da yawa, sun zo su da yawa, suna da yawa suka zo. Then the fish called the maiden, sannan ita wannan kifanyar, called the maiden, ta kira wannan budurwar, and said, ta ce mata, "Come here, zo nan." And when she had gone up close, da ita da ta zo kusa, da ta taho kusa da ita, the fish continued, shi wannan kifin ko ita wannan kifanyar sai ta ci gaba da cewa, "Now see the one," ta ce yanzu kun ga, the one, wadda, who has saved my life, wadda ta ceci rayuwata. I was caught, an kama ni, and it was decided, kuma an yanke hukuncin, that, cewa, I should be cooked, cewa a dafa ni. So don haka I was given, aka ba da ni, to her, aka ba da ni gare ta, that she might come, domin ta zo, and wash me, ta wanke ni, but, amma, she set me free, amma sai ta sake ni. To shi ma wannan a nan za mu tsaya wannan gaɓar labarin saboda rashin cikakken space akan allon. Amma in mun shiga aji, baya ga tattaunawa da za mu yi akan wannan labarin, za kuma mu tattauna akan karin maganan da muka ce a samo mana ta "Wanzami baya son jarfa" da Turanci. Saboda waɗanda ba su sami yayi ma'anarta da Turanci ba, sai a ƙoƙari a samo mana.
To, da fatan shi ma kun fahimci wannan English reading secret ɗin. Kafin reading English reading secret na gaba, nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kar giyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da